Cewa mu kuma sai a ce zagin malamai. Manzala sassan shi kuma aka ce zagin abubuwan bauta. Eh, to haka nan sirrin yake. Dai wanda ake so a bara ya ce ya zagi wani wai. Amma kawo ƙasar rana ɗaya ko shaidu biyu adilai, banda irin su Sangalifa. Yawwa, adilai. Eh, ya ce da kunnen shi ya ji ina zagin Imam Malik. Da kunnen shi. In ba ɗan shi'a ba, wane ne zai zagi Imam Malik? To a wani gefe, a wani babin ma? A gefen aƙida imami ne, gefen hadisi imami ne, gefen faɗa da biɗa imami ne, gefen fikihu imami, ta wani gefe to? Ai su ne mazajen sunna ai. Ai duk da kalmomin su muke wa'azi ai. Wai a ce kuma ka zage shi dan dai kawai sharri da batanci. To wannan kar ya dame ku, ni abin da nake ce musu dan a takaita bayani, saboda ashubhatu qawiyya wal qulubu da'ifa, kada a yi shiru akan ta, shi yasa ma na kullata wannan. Ai mubahala, ana yin mubahala. Fa qul nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al mini na'anatallahi ala. To shine mubahalan ne nake isar musu da sako cewa Allah ya tsina makaryaci. In sun ce amin na yadda, amma ni karin ce amin a ce na tsine musu, a bar shi a haka. Shi kenan a tafi a haka. Allah ya la'ani makaryaci cikin ni da su. Wai hukuma ta ajiye ni ta samu wasu sharuɗa, in zo in faɗa wa mutane sharaɗi kaza shine sharaɗin abin da zan rayu cewa in Allah ya tsare ni da wannan. Allah ya sa mini wannan sharuɗa ta bakin manzonsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sanannu ne akan wannan sunna miki. To kun ga wannan amsan da zan ba su kenan ta shubahar da suke yada muku akan wannan da'awa. Ta gefen ƙungiya kuma, shakku babu kusan shekaru 20 da suka wuce na tarwatsa wata ƙungiya wanda da ni na kafa ta ta matasa musulmi. Sai na fahimci gaba ɗaya babu Allah a ciki. Matasa ne za a je a samu masu kuɗi a yi ƙarya a ce ka za su kawo kuɗi, sai su kawo. Dama su ne matasan na 'yan siyasa jiya da nake ishara gare su, ƙungiyar malamai 'yan siyasa. Daga baya abin da suka koma suka yi kenan. Tunda ni na tarwatsa su na ce ban yarda da wannan ba, ba za ni na kafa abuna domin wata maslaha na addini. Daga baya kuma sai na ga sharri ne kawai cikinta, ba wani alheri cikin ƙungiyanci da ƙungiya da kafa-kafan nan. Mai baki ya zo ya ja wannan, mai dabara ya zo ya ja, haka ake ta yi. Na ce kai, ba za mu yi wannan abin ba fa. Na rusa ta, ni na kafa ko to na rusa, kuma kowa ya harkan gaban shi, a ji a yi ta karatu kawai. Suka ce ban isa ba, suka kewaya suka je suka har haɗa kansu suka ci gaba. In suka rubuta wasiƙunsu na zuwa neman taimako wurare, sai amsa ta zo ta hannuna, saboda mutanen sun saba ganina a cikin harkar. Sai su kawo min amsa ga wasiƙa cewa kaza. Sai in kira su in ce wasiƙar ku dai ga amsanta ta zo. To ka ji asalin adawa da suka ɗauka da ni. Mutane ne masu bi, za su je su haɗo abin su zo su ce ai na je na kifar da wani, kaji ba da bakin su kifar da wani. Wato sun je sun cuci wani mai kuɗi, sun mai ƙarya, sun karɓan mai kuɗi. Yawo, wato ka gani ko? Kai ka san su ai. To na ce ba da ni za a yi wannan tafiyan ba. Tafiya ce kawai na jiki, amma ba na aƙida ba, ba ta zuci ba. Na ce a'a. To wannan abin ya musu zafi. To shi yasa duk sanda aka yi wani wa'azi su je suna ce ma yara kaza da kaza, sai su kuma yaran su ma sai su ɗauka suna cewa kaza. Don haka ni a gani na yabo nake ji a kunne na cewa ka yi abu sai ka gane akan kuskure kake, sai ka dawo kana faɗa da wannan abun, yabo ne. Su Abul Hasan Ashari da suka bar Asha'ira, Ƙasƙanci ne? Ba shi ya taimake shi ya tsira ba? Inda ya ƙi bari ba. Duk da ya faɗa suka ce shekara 40 kana koya mana wannan, yanzu ka bari baka isa ba. Suka ce ma ya samu taɓin hankali ma. Taɓin hankali ma suka zarge shi. Suka ci gaba da abinsu na asha'iranci, amma shi ya tuba. Ya basu ya dawo itiqadi irin na Ahmad bin Hanbal na musulmin farko. Don haka wannan jam'iyya ta Shabab, kun san shekaru 20 baya tuni na fasa ta saboda ba alheri cikinta. To haka ya kamata, in ka fahimci ba alheri cikin abu, ka bar shi. Ko kai ne uban shi, ka nemi alheri ka ci gaba. Ba yaban kai ba, a duk cikinsu ɗin ka gaya min mutum ɗaya da yake hanyar addini yau. Dukkansu sun zama 'yan duniya. Dukkansu ba ɗaya da yake harkan addini. Wa wanda zai tsaya ya karantar da mutane, ko kuma rayuwar shi yana da wani abu da yake yi na addini. Duk al'amarin duniya ne, mun gode Allah. Wato al'amarin duniya ne. Kai da wani su ma da shi ya ce shi bai son a ce mishi malam sai dai Alhaji. Akwai alheri cikin zama da irin waɗannan? Ba wani maganan ilimi, ilimi dai a rayuwarsu sai dai su mai izgili. Wallahi a gabana sun sha yin izgili. To irin wannan muka rabu da su saboda mun ga ba alheri, muka ci gaba da harkokinmu, alhamdulillah. Don haka eh, da gaske ne mun rabu da su, amma shine dalilin da zai sa mu ki ƙungiya? Dalilai ne na Alƙur'ani da sunna ai. Ba wai mu ne da ƙwaƙwalwanmu kawai muka ce ƙungiya ba ma yin ta ba ko ba ma son ta ba. Ba dai ko ra'ayi ko infiali, an ba ma haushi don haka kaza. La. Usul ne daga cikin usul na musulunci cewa an bar mu akan fitra guda ɗaya. Da wani dalili za mu ware jikinmu, mu bakwai, mu 10, mu 30, mu 50, mu 100, mu miliyan ko miliyan 5, mu je mu ce mu kuma jama'atu kaza ne, mu mun ware daga sauran al'umma? Ba a yin sharri sai an ware daga al'umma. To ta nan ne za a je ana mitin ɗin sirri, ana ƙulle-ƙullen abubuwa. Ta nan ne ake samun ɗaukan makami kamar da Khawarij suka yi, kamar da suka kashe Usmanu, suka kashe Aliyu, ai duk da sunan jihadi aka kashe waɗannan. Su a ganinsu sun kashe arna. Wannan fa shine sata'lamuna gadan man al-kazzab al-ashir. Sun kashe arna a ganinsu. Kashe Usmanu jihadi ne a wurinsu, kashe Aliyu jihadi suke yi, suka kai ga kashe babban abin nan ɗin adawa, ɗan adawarsu. To kafa kafan ƙungiya ke haifar da waɗannan abubuwan ai, tawaye da tarzoma da sauransu. Don haka yana da kyau mu kula. Annabi mu ma ya roƙi Allah abubuwa uku, aka ce an zartar fa, sai dai kai haƙuri. An karɓi ɗaya, amma sauran an karɓi biyu, an karɓi biyu. Ɗayan mai wuyan shi ne fa ba a karɓa ba. Kar ya halakar da al'umma da adawa tsakanin wannan su ɓalle, wannan su ɓalle, a yi ta yaƙi da juna. Allah ya ce wannan ya riga ya zartar. Kun ga rarrabuwan nan a cikin al'umma sai ya faru, kuma ƙungiyoyi da ake kakkafa su rarrabuwa ne. Duk wanda ya kafa ƙungiya so yake ta rayu. Kai kuma sunna ne ka riƙe, wancan ƙungiya ya riƙe, dole ne ya ta ƙoƙarin yaɗa nashi, kai ma kana ƙoƙarin yaɗa naka. To za ku zo ku yi karo a wani wuri. To a inda kuka yi karo ɗin, yana so kai ka bashi wuri ya wuce, kai ma kana so ya baka wuri ya wuce, ka wuce. To a nan ne za ka gane 'yan bidi'a ko ƙungiya ana kafa ta ne da hawa. Ko da ba da hawa aka kafa ba, daga ƙarshe hawa na shiga. Haka ƙungiya take. Dole ne wata rana sai an yi karo a hanya. Kamar yadda ka san hanyar jirgi daban, na mota daban, amma wata rana sai an yi karo. Wa yake tsayawa? Wannan ya tsaya, wannan ya wuce. To nan sai kowa ya ce zai wuce. To nan ne ake bugawa. Ƙungiya mu ga yadda muka saba, ga yadda manyanmu suka kafa mu, ga yadda aka gaya mana.
Kai kuma ka ce la, ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mas'aloli biyu sun yi karo. To ana sai ga jama'a biyu sun samu. Wannan jama'an tenan, wannan tenan. Kowanne da marji'inta, wannan marji'inta manyanta. Menene aya take cewa? Inna atana wadalluna sabila. To shine abin tsoro. Su su ce sun yi ma manyan su biyayya ne, manyan ƙungiya sun zartar. Haka ake yi shekara da shekaru, kai awa ka saba, sun musu da'a ne. Kai kuma kana bin shari'a, don haka dole ne a yi karo. Wai cewa duka biyun daidai ne, wannan maganar ba kusa take da daidai ba. Abu biyu diddani la yajtami'ani, abu biyu kishiyan juna kuma duk biyu su zamo daidai, mal haqqu illa wahidun. To wannan shine abin da muke gaya musu. Sannan ku bani aya a Qur'ani wacce take faɗin nau'in azaba ne ga al'umma a yi ƙungiya ƙungiya. Na ban ji ba. Sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula. Ba wannan ba, ta yi ƙoƙari. Tadhhabu rihukum, yayi shi ma. Masha Allah, ga wata. A ba wannan ba, ita ma ba ita nake nema ba, amma yayi wannan ma ta yi. Innal ladzina farraqu dinan wa kanu shi'a lasta minhum fi shay. Shine an nake gaya muku ma ta'arifin kungiyan a ƙarƙashin wannan ayan. Wannan yayi bayani mai kyau, Qurtubi. Ku duba za ku gani, za ku ga siffan ƙungiya wanda suka haɗu a ƙarƙashin shugabanci akan wata manufa, shine ake nufi da ƙungiya. To in kun yi shi, to lasta minhum fi shay, an barantar da manzon Allah daga wannan. Ku bani wata dai. Tabi ma anzila takunu min al-mushrikin allazina farraqu dinahum wa kanu shay'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Masha Allah, da wannan da wannan duk sun yi, ayoyin sun yi. Duka nan umarni ne, hani ne cewa kada mu mararraba addini. Wanda ya zo zawarci na ga ƙungiyar Izala, abin da na karanto mai kenan, sai yake cewa yana ganin waɗannan ayoyin ba su daidai da ƙungiyarsu ba. Sai na ce to ai sai a koma, dama ba za ka gani a tafsiri an faɗi sunanta don ba a same ta ba, ba a haife ta ba lokacin, balle a yanke mata cibi. Baƙuwar aba ce ta zo daga baya, don haka ba za ka ga sunan ba dama, amma za ka ga siffofin, sai ka auna ka gani. Ba wai ibra da maganan ku da kuka faɗa ba ne, ibra da haƙiƙa ne, kamar yadda muka karanta jiya. Al'ibra bil haqa'iq ne. Haƙiƙanin ƙungiyan yau ya take, ya ta zamo, ba ta faɗa da sunna tsakaninku da Allah da zai kashe ku ya sa ku a kabari. Wannan ƙungiyan ba ta faɗa da sunna, wa in ma jahilci wa in ma hawa.
Tana yi sosai ma.
Uqsimu billahi tana yi.
Tana yi ƙwarai.
Ba ma ɗaya ba, ba biyu ba. Ba ta raya bidiyoyi, ba ta barin 'ya'yan bid'a cikinta. To, ya isa ku auna ta. Yi hadda masu shirka. Ya isa ku auna. Don haka wai ka tsaya kana ta kare ƙungiyar Izala, ba ka da wani ladan kirki. Ka kare sunnan Annabi mana kawai, ka huta. Ka kare sunnan, ita ta ce ita wasila ce, ita tsani ne da za ka taka domin ka isar da saƙonka. To shin wasila ne gayanmu? Mu muna maganan gaya ne, sunnan. To su sai suka shantake akan tsani, suka ɗan ajiye rigunansu da abin abincinsu duk akan tsani ba. Mu kuma mun je mun shiga cikin gidan da aka ce nan za a je, kuma muka shiga gidan ba ta tsaninsu ba, ta matakala mai ƙwari. Su ku akan tsani suke, sun ce tsanin zai kai ka can gidan ne, amma akan tsani suka zazzauna. Wani ma ya aure shi ma akan tsanin suka tare da matan. Ba ku kai inda ake so ba. Can ake so ku shiga gida, amma zaman ku tsani, iska za ta abin nan hura ku, rana za ta bige ku, ruwan sama zai jiƙa ku, sanyi zai wahalar da ku. Amma in kun shiga gidan nan ne aka ce ku ci, nan ne sunna. Amma wannan wasila ne zuwa ga gidan, kuma wasilan ma kuka kawo shi mara ƙwari, kuma kuka shantake a kan shi, ya zamo nan ne kuke hukunci. Kai duk waɗanda kuka gani wai za su shiga gidan nan maƙaryata ne, sai ka hauran nan tsanin. Tsani bai da ƙwari,